Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Hidaya, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan kwana 2 su Momi sun gama packing kaf, an wanke masa sabon gidansu. Ta je ta yi hayan masu mota irin trailers ɗin nan suka iso, har sun fara sa kaya cikin mota. Hidaya tana school da yake exam suke yi, amma ranar Juma'a za su gama. Bayan manya-manyan trailers sun gama kwashe kayayyakin ta suka fara tafiya. Malam Idi na cikin mota yana yi musu kwatancin inda za su koma. Da mutane kaɗan Momi ta yi sallama, ba ta so shiga gidan Alhaji Ismail ba, so kawai ta yi wa matarsa waya ta gaya mata. Bayan sun gama waya, Momi ta ja Daddy cikin mota da taimakon Nani, sannan ta rufo gidan ta ba wa Malam Musa keys ɗin gidan ya kai wa Malam Ismail. Hakan kuwa aka yi, bayan ya kai masa ya dawo su Momi suka fice su ma. Ba su ɗau lokaci da yawa ba suka iso sabon gidansu da ke unguwar Ɗan Juma Goje. Gidan dai ba yabo ba fallasa, yana da kyau ba laifi. Three bedroom flat ne da parlor, dining sai da kitchen store. Nan da nan aka shiga sauke kaya. Su Mami suna shiryawa inda ya kamata kafin a ɗauko Hidaya sun kusan shan rabin aikin. Lokaci na yi Malam Idi ya je ya ɗauko Hidaya, tana ganin an canza hanyar gida ta tambayi sa dalilin hakan. Bai ɓoye mata ba, ya gaya mata, shiru ne ya biyo baya. Har suka isa sabon gidan nasu, ta fito daga mota ta tsaya kallon gidan ba gadin inda aka ijiye mata swing da slide nata. Ba motocinsu. Malam Idi ya ce mu shiga daga ciki ko Hidaya bata ce komai ba, ta bi bayansa suka shiga. A daidai lokacin Momi ke fitowa daga wani ɗaki, ta mata oyoyo. Hidaya ta ƙaraso gun Momi. Momi ta ce, "Ya exams?" Hidaya ta amsa da "Fine, Momi." Ta ce, "Good, Allah ya bada sa'a. Zo mu je ki ga ɗakin ki ko?" Hidaya bata ce komai ba. Momi ta riko fuskar ta ce, "Stop worrying dear, everything is going to be alright insha Allah. An jima kaɗan za a zo a haɗa miki swing ɗinki ko?" Hidaya ta gyaɗa mata kai suka wuce ɗakin ta. Yadda yake a can babban gidansu haka yake ma a nan, ba abin da ya canza. Arrangement ɗin komai irin na can ne, hakan ko ba ƙaramin daɗi ya yi wa Hidaya ba. Sai dai ɗakin can ya fi wannan girma. Ta ɗago idanuwanta ta ce, "Na gode, Momi. Ina Daddy?" Momi ta ce yana ɗaki. Ki canza kaya sai ki je ki same sa. Ta bata peck a goshi. Hidaya ta ce, "To, Momi." Ta fice. Hidaya ta cire uniform nata ta saka wata 'yar kantinta, sannan ta fito falo ta ga ɗakuna biyu. Ɗaya na facing ɗakinta, ɗaya kuma na can. Ta duba na kusa da ɗakin can, ba ta ga kowa ba, sannan ta wuce ɗayan, tana buɗewa ta ga Daddy. Ta karasa da gudu ta yi hugging nasa, sai faman murmushi yake mata. Ta ce, "Daddy, do you like our new home?" Daddy ya mata murmushi sannan ya gyaɗa kai. Ta ce, "Ni ma ina so, amma na fi son wancan. Wannan gidan bai kai wancan girma ba, Daddy." Daddy ya gyaɗa mata kai. Ta ci gaba, "Don't worry, zan yi karatu sosai sai na zama prosecutor, sai in yi arresting Daddyn ɗan Moha ko karɓo gidanmu ko?" Murmushi sosai Daddy ke yi ya gyaɗa mata kai. Ya fara ƙoƙarin ɗaga hannuwansa don ya shafa kanta amma ya kasa. Ta masa murmushi ta ɗago hannuwansa ta riƙe tana wasa da shi tana ba su labarin abin da ya faru a makaranta. Alhaji Ismail ko ana kai masa keyn gidan Alhaji SU, ya daga kafa ya wuce gidan Alhaji Ismail ya kai masa. Alhaji Lawan ya yi pressing nasa sannan ya ba sa key motar Hidaya wato Prado, shi ko ya amsa sai faman godiya yake. Can sai ya yi shiru. Alhaji Lawan ya tambaye sa ko lafiya. Ya ce, "Dan uwa, yanzu in kai motar nan gida kana ganin ba matsala?" Alhaji Lawan cikin rashin fahimta ya ce, "Wace irin matsala kuma?" Alhaji Ismail ya ce, "Iyali naman in ta ganni da motar ai za ta san motar gidan Alhaji SU ne. Dan kowa ya san su da mota." Alhaji Lawan ya yi wata iriyar dariya sannan ya ce, "Ya kake magana haka? Da su kaɗai ne masu Prado a Kano gaba ɗaya. In za ka ɗau motar ka ka tafi to, in ba haka ba zan sai da ita." Alhaji Ismail ya ce, "To shikenan." Alhaji Lawan ya ce, "To ko kai ba kaga ko an tambaya sai ka ce ka siya wa yaranka ne ana kai su makaranta. Ni zan yi tafiya ma gobe nake ji, za ni Abuja in je in duba kamfani na Alhaji SU da ke can." Alhaji Ismail ya masa fatan alkhairi sannan ya shiga motar da Alhaji Lawan ya basa ya dawo gida ya yi parking ɗinta a inda yake parking motocinsa. Can da yamma matarsa ta dawo from office, ta je parking motar ta ga sabuwar Prado a gida. Ta gyara parking na motar ta sannan ta shige ciki ta wuce ɗakin Alhaji Ismail. Ya mata sannu da zuwa sannan take tambayar sa sabuwar motar da ke wajen fa wani ne ya kawo ajiya? Ya amsa da na siyo wasu Mahmud ne ana kai su makaranta. Mama ta ce, "Wow, yayi kyau sosai, Allah ƙara buɗi." Alhaji Ismail ya ce, "Amin."
Washe gari na ne ta shirya Hidaya school. Malam Ide ya dropping nata a cikin Honda, kasancewar ita kaɗai ta rage yanzu. Bayan ya sauke ta, sai ga motar su dan Moha, wato Faradin Hidaya, ta sha gabansa suka fito shi da kaninsa. Hidaya da Malam Idi suka tsaya kura motar ido. Hidaya ta ce, "Tabbas wannan mota ta ce." Malam Idi kuwa na faɗin, "Tabbas wannan motar Hidaya ce." Zai mata magana kenan ta fara tafiya a hankali. Dan Moha ya ƙara so ya kira sunanta, ta amsa. Abin ya ba su mamaki don rabuwarsa da ta masa magana ya jima. Sannan ya ce, "Ya kike?" Ta amsa da lafiya ƙalau. Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Uban in motar irin nawa wanda barayi suka sace mana ran nan." Dan Muha ya ce, "Ayya, insha Allah Allah zai maido da wani, karki damu." Hidaya bata kuma cewa komai ba har ya kai ta class, sannan ya juya can yana tafiya sai yana tuna abin da Hidaya ta faɗi mar. Amma bari ya tsaya, Hidaya has not been talking to me, so me yasa ta min magana yanzu? Wata zuciyar ta ce masa, just cause tana son ku shirya ne. Wata zuciyar kuma ta ce, a'a fa, zauna ka yi tunani, bayan da kuka gaisa mai ta ce maka? Dan Muha ya ce, ce min fa ta yi wannan motan irin nata ne da aka sace mata. Zuciyarta ta kuma ce masa, to ai tana nufin wannan din ne kenan nata da aka sace. A take wata zuciyar ta ce, ko kaɗan, ita dai kawai tana faɗa maka ne ka sani ka tausaya mata. Haka dai ya ta sake-sake a zuciya ya kasa figuring out komi. Haka har aka tashi, Malam Idi ya zo ɗaukan Hidaya, bai ce mata komi game da abin da suka gani ba da safe. Ita ma haka suna isa gida ta ɗau jakarta ta yi ciki ta fara kwalawa Momi kira. Momi na tare da Daddy a ɗakinsa, ta amsa. Hidaya ta karaso ta ce, "Momi, Momi, na ga mota na da barayi suka sace a wajen direba na su dan Moha, an kai su school da shi yau." Momi ta ce, "What? Hidaya, look at me, are you sure?" Hidaya ta gyaɗa mata kai. Momi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ismail, abinda zaka saka mana da shi kenan bayan ka siyar mana da gida still bai ishe ka ba, sanda ka turo yan fashi suka mana aika aika? To wallahi ka sani Allah ya fi ka, mungu azzalimi mace amana kawai." Ta fashe da kuka. Hidaya ta ce, "Stop crying, Mommy, ki kai karan gun police. Antunmu ta ce mana in aka yi mana sata mu kai kara gun police, because police is our friend, zai dawo mana da abunmu." Duk wannan maganan da suka yi Daddy na jin su, zuciyarsa wani irin radadi take masa. Ba abin da yake yi a zuciyarsa sai faman jan Allah ya isa wa Alhaji Lawan da Alhaji Ismail. Mami ta ce, "Lahin bi in yana ga yana da wayo, ai Allah ya fi sa. Mu dai mu dage da addu'a. Je ki canza kaya ki ci abinci. Allah miki albarka, my princess." Hidaya ta ce, "Amin." Ta Momi peck a kumatu ta wuce ɗakinta. Bayan kwana 2 baban Alhaji Su, wato Alhaji Umar, kakan Hidaya kenan, ya kira Momi. Ta daga ta gaishe sa cikin girmamawa kamar yadda ta saba. Ake ce mata, kwana 2 shiru, lafiya dai kawai? Momi bata ɓoye wa sarkin ta komai ba, ta bayyana masa everything. Alhaji Umar ya sha mamakin rashin hankalin da ɗansa, wato Alhaji Su daɗin Hidaya, yayi na signing wa bare files na companies da properties nasa. Ya ba ma Momi haƙuri, ya ce ita ma da nata laifin, me yasa ba da kira ta gaya masa halin da ake ciki ba yana raye? Ta nuna shi ba kowanta ba ne kenan. Momi ta fasa haƙuri, ya tambayi lafiyar Hidaya. Momi ta ce tana lafiya. Alhaji Umar ya ce to ta kwantar da hankalinta, zai turo mata makudan kuɗi ta kula da Hidayan da kanta. Ta kuma gaishe da Daddy da jiki ya so shigo masa, amma shi ma bai da lafiya sosai. Haka Hajiya Hadiza ma, maman Alhaji Su kenan. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa su Momi a cikin small home nasu. Kakan Hidaya ya turo wa Momi kuɗaɗe sosai wanda ta ki nuna min nima wai dan gulma ta ta yi yawa. Da shi ta buɗe yar business nata. Cikin ikon Allah sana'arta ta sayar da provisions, kayan sawa, kayan kicin yake bunƙasa. Har Dubai take zuwa ta siyo, wani sa'in har da Hidaya ma take zuwa in suna hutu. Daddy ko alhamdulillah rashin lafiyar sana sauƙi sosai. Momi sun kuma komawa Washington DC. Dakta da ya taba duba Daddy da a baya shi ya kuma a duba, sai ya kuma tabbatar wa Momi cewa ALS disease na Daddy ya kusa saukowa to stage 2. Ya rubuta mata sabbin magunguna, haka suka dawo Naija. Matayen Alhaji Lawan da Alhaji Ismail ko ba su fasa kai wa Momi ziyara ba, duk da ita bata taba kai musu ba. Wani sa'in Umma Mustapha har da shi mijinta Alhaji Lawan suke zuwa gaishe da Momi, ya musu shopping sosai kuwa. Alhaji Ismail ko bai taba zuwa ba, da yake Alhaji Lawan ya hana sa. Dan Muha da Hidaya ko abin nasu wasa yake ta zama, dan a sati bai fita masa magana sau biyu ba. Momi ta nemo wa Hidaya malamin Islamiyya, har gida yake zuwa yana karantar da ita, tana picking sosai. Shekaru da dama sun je, a kowace rana ko Hidaya tashi take da sabon tsanar Alhaji Ismail.
9 years later, wata kyakkyawar budurwa na hango a cikin Jifatu Store da ke jihar Kano, sai ɗiban kaya take yi kamar hauka, ta kusan cika turolin da take ja. Tana sanye da wata jar lace da kwalliyarsa girin, ba ƙarya ta yi kyau. Sai da ta gama ɗaukar abin da za ta ɗauka ta je wajen biyan kuɗi, wani guy ya zo ya biya kuɗin. Nan da nan aka ɗura kayayyakin wannan budurwar cikin manya-manyan ledoji. Guy ɗin ya kira wasu da su bi ta su kai mata motar ta. Nan ne bakin wannan budurwar ya buɗu ta ce, "Excuse me," tare da ciro dark sunglass da ke fuskar ta, kyanta ya sake bayyana. Wa nake gani kamar 'yar yarinyar nan mai shekara 8? Hidaya da na sani shekaru 9 da suka wuce. Daga sama na ji an ce min ai Hidayan ce. Na taɓa baki na ce gaskiya Allah ya yi halitta a nan, masha Allah. Hidaya ta ci gaba da magana wa guy ɗin nan cikin siririyar muryarta, "Is there a problem here?" Guy ɗin ya sakar mata wani shu'umin murmushi sannan ya ce, "Let's find somewhere and talk." Hidaya ta ɗibi kuɗinta ta sa a jaka ta kama hanyar bata. Guy ɗin yana biye da ita, wanda suka ɗibi ledojin ma haka, bata tsaya ko ina ba sai gaban motarta. Danna makullin ta yi motar ta buɗu, sannan ta buɗe musu boot suka saka mata kayan, ta sallame su da 200 suka mata godiya. Nan ne ta dawo da kallon ta kan wannan guy ɗin ta ce, "Well." Ya ce, "I am Asim, and you are?" Da fuskar ta tsaro ta ce, "Hidaya." Ya ce, "Wow, nice name. Kar na yi keeping naki waiting, is like our heading to somewhere." Ya sa hannu cikin aljihu ya ciro card nasa. Ya ce, "Ga card ina, maybe you call me. Sai mai proper introduction." Da kamar Hidaya ba za ta amsa ba, sai kuma ta amsa. Bata ce masa komai ba ta shiga motar ta tafi ci. Ko da ta isa gida hon ta yi, Malam Musa ya buɗe mata ta ƙara sagun fakin motoci ta yi fakin motar ta. Wow, gaskiya gidan nan ya haɗu sosai, za a iya cewa ya fi gidansu na da kyau. Sai dai wancan ɗin ya fi wannan sarari, ga motoci har guda huɗu a fake. Fitowa ta ce, "Malam Musa, dan taimaka min mu kai wannan ledan bag ɗin ciki." Ta ɗiba, shi ma ya ɗiba, suka shiga ciki suka ije. Wata kyakkyawar mata na hango zaune akan sofa. Tana kallo, na taɓa baki, kai gaskiya wannan tamin kama da momin Hidaya. Daga sama aka ce min ai itan ce. Na ce, "Wow, haka ta yi kiba." Hidaya ta buge ni ta ƙara saƙon mominta ta ɗale cinya ras. Momi ta ce mata sannu da zuwa. Ta ce, "Yauwa momi, ai baki san me ya faru ba yau a mall." Momi ta ce, "Me fa?" Nan Hidaya ta fara labarta mata. Gaskiya ba a raba mutum da halinsa, wato har yau Hidaya tana nan da halinta na ba da labari. Tana gan bata labari ta ciro card ɗin Asim ɗin ta miƙa wa momi. Momi ta ce, "Ke kuwa ai dole ya kashe kuɗi kamar ya kashe banza. Pilot ne fa." Hidaya ta miƙe tare da faɗin shi ya dama. He is one problem. Ta nufa gun fridge a dining area ta ɗauko drink ta buɗe ta kai baki. Mami ta ce, "Ke Hidaya, haka rayuwarki za ta kasance miki kenan?" Hidaya ta turo baki kan zai taɓa bango, ni kuma me na yi yanzu? Mami ta ce, "Ba za ki kira sa ba?" Hidaya ta ce, "In kira sa ya mami? Na ce bai min ba." Momi ta ce, "To zan can kenan kullum ni bai min ba." Shin Hidaya, until when maza za su fara miki? Ki sani this is a very bad habit kike tashi da shi. Our no more a child. Our now 17 years old. Hidaya ta ce, "Ai na sani momi." Momi ta ce, "Dan me yasa kike shooting maza haka? Baki taɓa saurarawa da namiji ba fa. Har ta cousin naki Ammar yaron sister na ya ce kin masa, amma haka kika ki kula sa." Momi, ni fa ba aure zan yi ba sai na kwato mana yancin mu. Momi ta ce, "Baki ji me na faɗa miki ba kenan. Ki kyala abin da Alhaji Ismail ya mana yau shekaru nawa Hidaya. Ke baki mantuwa ne? Ai akwai Allah, gashi cikin iko da rahamar sai yanzu rayuwar mu ta kai irin ta daɗin ki kawai muke jira ya sauƙi. Ai ko akwai Allah, kuma Allah ba zalimin kowa ba ne. Ki wa Allah ki bar faɗin ke sai kin zama lauya. Ba ma haka ba, ke fa mace ce Hidaya, ba namiji ba. Ko kin manta ne? Had it been namiji ne ke Allah zan bar ki ki karanta wannan criminal law. Kin san ko shekaru nawa zaki yi kafin ki zama prosecutor din? Dan sai kin yi obtaining undergraduate degree na 4 years sannan ki shiga law school na kusan 5 years. Hidaya, 9 years wasa ne, ki tunani please. Ni I can't force you ki abin da baki so, abin da kike so shi zaki, but you can always count on my blessing." Hidaya ta ce, "Na gode mommy, but ki sani na yi promising daddy I don't care about age. Age ɗin nan ko da it will take me to my last breath ne.
Zan zama prosecutor in yi revenging wa Daddy. Kuma zan ce in fara kula samari, ni ba aure zan yi ba. Momi ta ce, "Hidaya, ni ko in har ni na haife ki, kar ki zama prosecutor, ki karanta simple course naki ko business administration ko wani sociology, nan da shekara 2 ki aure abinki. Mutuncin ki kenan." Hidaya ta zaro da radaran idanuwanta. "Haba Momi, I'm way better than that and bana so muna masayan baki akan abu ɗaya kullum, ya isa haka please." Mommy ta ce, "To Hidaya, in kin ga kin karanta wannan criminal law, to a bayan raina, dan ba yadda za a yi a ce ke kaɗai Allah bani, sannan ina ganin ki kina misleading rayuwarki. You should either choose, ko ki karanta simple course naki ko kuma ki aure." Hidaya cikin tsawa ta ce, "I'm not doing either of them." Ta ruga sama ɗakin ta da gudu, ta sa lock take kan gado, sai sharara kuka take dai abinta. Sanda ta yi mai isar ta, sannan ta ɗauko yar diary nata ta yi rubutunta ta ijiye, ta ɗauko iPad nata ta ci gaba da research nata akan criminal law. Tana cikin yi wayar ta yi ƙara, duba wanda ta yi ta ga admission letter ɗinta. Tsalle ta buga ta sauko ƙasa da gudu, bata ga kowa a falo ba sai dai ƙarar nani da take ji a kicin. Ta yi ɗakin Daddy inda ta tarar da Momi na haɗa masa drugs nasa. Ta ƙara saƙon Daddy da ƙyar ya ɗaga hannuwansa, amma ya kasa kaiwa kan Hidaya, don haka ta ɗaga ta saya mata murmushi. Ta ce, "Daddy, talk to Mommy, wai baran karanta criminal law ba." Ganin abin na Hidaya da gaske ne ya sa Mommy ta ce, "To shikenan, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, amma duk sanda wani abu ya same ki, kar ke da daddyn ki ku ce ban yi magana ba." Hidaya ta taso ta yi hugging Mommy ta ce, "Na gode." Mommy ta ce, "Allah sanya alkhairi." Nan ta ba Daddy maganinsa. Hidaya ta kwaso kayayyakinta da ta siya ta kai ɗaki ta gama shirya su, sannan ta sauko. Ta samu Nani a kicin ta gaya mata kan ta samu admission. Nani ta mata murna sosai. Washe gari ita da Momi suka je BUK suka gama processing komai. Wannan kenan. Bari mu leka familin Alhaji Ismail da Lawan. Alhaji Ismail na hango zaune a garden na gidansa, shekaru sun ƙaru kamar har da yar farfara. Yana ɗan karatun newspaper nasa aka yi horn a bakin gate. Horn ake yi sosai. Alhaji Ismail ya tsaya ganin waye wannan mai horn haka. Mai gadin sai ya tashi buɗe gate. Motar ɗan Moha ya gani. Sabuwa fil baka. A zuci Alhaji Ismail ya ce, "Daman na san ba ɗan iskan da zai yi wannan ɗanyen aikin in ba kai ba." Neman gu ya yi sannan ya yi parking. Har yanzu bai kashe waƙar da ya ƙure a cikin motar ba sanda ya kusan minti 3 sannan ya tattaro wayoyinsa ya kashe waƙar ya fito. Sai da na yi tuntuɓe da na gansa, na sake gurza idanuwa na don in tabbatar abin da nake gani gaskiya ne. Dan Muha ya girma sosai, ya zama saurayi. He is now 23 years old. Kyau kan ba a cewa komai. Alhaji Ismail sai kwala masa kira yake, amma ko kaɗan bai ji da yake headphone ne a kunnensa, ya ƙure yana jin beat abinsa. Mai gadi ne ya ƙara so ya taɓa sanan ne ya juyo. Mai gadi ya ce, "Na ga Alhaji na ta kallo maka kira tun ɗazu." Dan Muha ya ce, "Waya ishe?" Mai gadi ya ɗan yi ‘yan murmushi ce, "Gashi can a gadi." Ni ko ɗan Muha, ka daina min turancin nan, ka san ba ganewa nake ba. Murmushinsa da ya saba ya yi masa sannan ya ce, "Kai ma ka yi zuciya ka koya." Yana ƙara gun Daddy ne yana magana. Ya nemi gu ya zauna. Alhaji Ismail ya ce, "Kai yanzu Muhammad, rayuwar da ta ɗaukar wa kanka ya maka kenan? Sai ka ce ba dan musulmi ba, ko da yaushe kana cikin jin kiɗi. To wallahi ka mai da hankalinka, dan ba London ba ne, kana ji na ko?" Dan mu hakan kuɗin sai kiɗan sa yake ji, bai ma san me daddyn sa ke faɗi ba. Sanda Alhaji Ismail ya wurga masa newspaper inda ke hannunsa sannan ya dawo hankalinsa. Ya cire headphone ɗin. Alhaji Ismail ya ce, "Ka maida ni ɗan iska kenan ko? Ina maka magana kana jin waƙa. Ka kiyaye ni fa." Muhammad dan Muha ya ce, "A yi haƙuri." Alhaji Ismail ya ce, "Tashi ka bani guri." Ya miƙe ya fara tafiya yana shan kwana, ya mai da headphone nasa. Side nasa da ganinsa Safiyan ya nuna ya nufa ya same sa zaune a falo yana game. Ya zauna a sofa and next to him ya ce, "Kai fa baka da aiki, kullum cikin game." Safwan ya ce, "To ya zan yi? Ya na ga ka jima haka kuma?" Dan Muha ya ce, "Old man ne ya ijiye ni, wai yana min wa'azi." Safwan ya ce, "Ba dama old man an samu sana'a." Suka kwashe da dariya. Dan Moha ya ce, "Bari in dan miƙe." Ya tashi na faɗa ke miƙe kan gado da wayarsa a hannuwansa, ya shiga cikin gallery yana kaiwa kan wani pics. Ya danna pics ɗin na bayyana na ga Hidaya ce lokacin da take shekara 8 da school uniform da bag a bayanta. Ta yi dariya sosai a hoton wanda ya sake cire kyanta. Bayan ta dan Moha ya gama karisawa pictures ɗin kallo sannan ya ce ma Hidaya, "I hope you are somewhere living peacefully."
Ina kika shiga? For all the years been, you are always been in my heart and will always be. Show ourselves to me, please. Ijiye wayar ya yi bisa zuciyarsa, ya rufe ido kamar mai bacci, amma ba bacci yake yi ba. Gidan Alhaji Lawan, matarsa da ɗansa Mustapha na tarar a falo, wanda shi ma ya yi ɗan Muha a girma. Yanzu sai dai ɗan Muha ya fi sa balded body. Shi ko kamar ba wanda ya je London ba, he is calm, ba irin su ɗan Muha ba da suka mai da daɗin su mahaukaci ba. Can wayar ummansa ta yi ringing, duba wanda ta yi ta ga Alhaji Lawan, ta ɗaga suka gaisa, take tambayar sa ya Abuja. Ya amsa da alhamdulillah, gobe ma zan shigo. Zuwa anjima za mu shiga meeting ɗin. Umma ta ce to Allah ba da sa'a. Ya amsa da amin. Ta kiyaye katsa wayar. Ni Mimu na ce wani mutum ne zai kai Alhaji Lawan Abuja? Can na tuna ashe shi yake processing daga companies na Alhaji SU wannan kenan. One month later, Hidaya sun fara attending lectures, tana kuma mai da hankalinta sosai gun karatu. Anytime ta dawo gida kuma tana kan iPad nata tana yin research. Ko kaɗan ba ta kula samari. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.